Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar kowane lokaci, yau ma Allah ya sake sada mu a wannan zaure mai albarka. Shiri na Saurara Ka Ƙaru kan zo muku akan wannan YouTube channel har ma da sauran fejikan da kuke gani akan wannan feji namu na Mubarak Sani TRK. Shirin da yake amsa tambayoyi da kuke aiko mana, ma'ana ku masu kallon mu, akan al'amuran da suka share muku, al'amuran da suka shige muku duhu, musamman na zamantakewar rayuwa, auratayya, neman arziki ko kuma masu fama da jiyoyi. Malam Mubarak yakan ba da shawarwari tare da bincike akan al'amura na auratayya ko harkokin kasuwanci ko kuma abin da ya zamana na kiwon lafiya ne. Kama daga cututtuka al'amradul ƙasiya wal amradul mu'zima wal amradul kabira, wato cututtukan da akan iya gani ma da wanda ba a iya gani, ta yadda zai muku scanning kuma ya ba ku shawarwari. Kamar kowane lokaci, yau ma malam yana cikin wannan zaure namu mai albarka. Malam, barka da shigowa wannan shiri. To malam, a yau ma muna tare da tambayoyin masu kallon mu, amma da yake al'amari ne na aure, za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Malam, mai tambaya ta farko sunanta Malama Firdausi, kuma 'yar Najeriya ce, amma ɗaliba ce take karatu a garin Jordan, mazauniyar garin Jordan kusa da Madina kenan. Malam take cewa ta nemi malam fatan alkhairi kuma tana kallon wannan shirye-shirye da ake yi. Da Allah malam, tana so a yi mata bayani akan aure na mai suna Ahmad da ita kanta Firdausin. Wataƙila tana cikin wani al'amari ne na Ahmad ɗin, shi ne take son ƙarin bayani a kai. Da fatan Allah ya ba malam ikon amsa wannan tambayoyi. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, farko kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam, ko in ce kowane ɗan adam mace da namiji, kowa an ce kowane allazi da nasa amanu, kowa da mahaɗinsa, kamar yadda Allah ya kai sama, ya yi ƙasa, ya yi gabas, ya yi arewa, ya yi kudu, ya yi yamma da sauransu. Kuma ko'ina ya yi kudu, ya arewa, duk kowane dai abu Allah ya yi sa guda biyu. To haka mace da namiji kowa yana da mahaɗinsa. Yawwa, to saboda haka akwai auren da za ka yi ka ga al'amurka sun taɓarɓare. Wani ma ya yi tunanin cewa shi a talaka Allah ya yi shi, bai da arziki. To da yawa wasu, akwai wanda na ji labari, ‘yar uwarsa ta gaya min ya yi aure ya kai karo nawa, dukka nahisan aure ake yi. Ko da yaushe cikin wahalar rayuwa yake. To ka ga irin wannan ana samun irin wannan matsalar. Wani ka ga ya aura ya saki, yana ganin kuɗi da ɗaukaka sai ya saki, sai ka ga an dawo ba labarinsa. Wani kuma ka ga yana cikin wahalan ya aura kuma ya samu ɗaukaka. To duka komai na faruwa. To a gurguje dai wannan aure muna kiransa da auren gidan biyar. Auren Khadija da ita da shi mai suna, ai auren, to auren Firdausi da Firdausi da Ahmad. Auren gidan biyar ne. Kuma auren gidan biyar ɗin ma sa'idi ne, shi ne babban. Saboda auren gidan biyar ɗin ma kala uku ne. Akwai nahisi, akwai muntajizi, akwai sa'idi. To nasu mai kyan ne. Aure ne wanda za ka ga akwai yawan 'ya'ya. Kuma ana haihuwa arziki na ƙaruwa, shi haka ƙa'idansa yake. Kuma ko mace aka haifa a wannan aure za ta samu ɗaukaka, ba ma wani namiji ba. Na mace ma, ko mace aka haifa, balantana namiji. Kuma 'ya'yan sukan zama masu albarka da biyayya ga iyaye. Kuma aure ne wanda yake da wadata, babu talauci a ciki. In ka ga mutum a ciki yana cikin wani damuwa, to baya addu'a, baya dafa'i. Saboda shi aure ne wanda idan mutum baya yarda ne, ana saurin yanzu sai a kai shi ƙasa. Amma duk wata sabga da yake zai samu shahara, zai samu shuhura da ɗaukaka fiye da inda yake zato. Sannan kuma matan za ta dinga masa soyayya na gaskiya, sai dai ta cika kishi.
In ba yana da gaske ba, matan sai ta hana shi ƙarin aure. Kishi, akwai su da kishi. Sannan kuma wannan aure akwai shuhura sosai. Duk mai neman shuhura da ɗaukaka, insha Allahu wannan aure zai same shi. Sannan kuma shi auren biyar, ko da ɗaki ka kulle, shi wannan aure na Firdausi da Ahmad, duk wata Firdausi da Ahmad in ka san su sun yi aure. To in Allah da wannan bayanin da za mu kawo, ko dai ka ga bayanin da yake cikin aurensu ya ma fi abin da muka faɗa ɗaukaka, ko ka ga ya zo daidai da wannan. Idan ka ga bai kai wannan ba, to ina mai tabbatar maka ba sa ibdali, suna zaune ne kara zube. Yawwa, saboda auren shi sharaɗinsa a dinga yawan ibdali. Yawwa. Sannan kuma aure ne wanda yake ko da ka buɗe, ka kulle ɗaki ka kwanta ko ka kulle gida, sai an zo an ƙwanƙwasa maka akan sabganka an baka kuɗi. Yana kawo shuhura sosai duk sabgar da mutum yake yi sosai. Sannan kuma matan takan kasance mai tsananin kishin mijinta saboda son miji. Akwai ta da son wannan kishi kuma za ta yi masa soyayya na gaskiya. Sannan kuma malamai sun ce auren biyar shine auren da yake da kyau matuƙa ɓangaren kawo wadata, ɓangaren kawo kuɗi idan ka cire auren biyu. To akwai wanda ma auren biyar ɗin ya fi masa auren biyu. Saboda auren biyun shi ya danganta da wa zai yi auren. Yau shi kuma biyar kowa ma yana iya yi in dai ya san zai tsaya da addu'a. Kuma sai ka samu shuhuran da mai auren biyu ma bai da ita. Ko labarinsa ma ba za a ji ba duk kuɗinsa sama da kai. Kuma duk mai kuɗi yana buƙatar a ɗan san shi. Sai dai da yake akwai masu kuɗin da ba sa so a san su, amma mafi tari musamman wanda yake aikata aikin alkhairi. To sauran auren biyar aure ne wanda yake shi wannan aure a ɓangaren masu dukiya, masu neman, masu harkokin hada-hadan kuɗi ko aikin gwamnati ko sana'an hannu ko malinta ko waƙa ko harkan fim ko harkokin siyasa ma duk yana yi. Aure ne wanda yake gaskiya yana da akwai soyayya mai ƙarfi, kuma in dai ana samun addu'a ana samun yara masu albarka. Malamai sun ce ma da yawa an fi samun mata irin yara mata da yawa. Kuma ko da juya ya kai wannan aure za ka ga ya samu haihuwa da yardan Allah. Shi yasa duk wanda ya ce maka bai samu haihuwa ba, ana tunanin ba zai samu haihuwa ba, to a sa shi ya je irin wannan auren Firdausi da Ahmad. To in Allah ya yarda zai samu ɗaukaka, zai samu kuma biyan buƙata da ‘ya'ya. Kuma da yawa a wasu malaman sun ce an fi samun yara mata. Duk da dai wani lokacin akwai auren biyar ɗin da za ka ga kuma maza sun fi yawa. To shi ta yanda ake samu, akwai duk mutumin da yake da ƙarfin sha'awa da yawa sama da matansa, to mafi tari ‘ya'yansa sukan fi zuwa a maza ne. Yawwa. Duk macen kuma da ta fi ƙarfin sha'awa sama da mijinta, mafi yawanci ‘ya'yanta sun fi zuwa a mata. To ana samun wannan shi ma in dai kaka ga an samu saɓanin wannan, to ta irin wannan sigar ne yake zuwa. Amma a ijma'i mafi tari mata sun fi yawa. Sannan kuma wasu malaman sun ce ana son ma'auratan su dage da addu'a kamar yadda muka faɗa. Saboda shi abin da ke lalata wannan aure, kaga an rabu, tunda wasu ana rabuwa, ko kaga dukiya ya lalace, to yawan bakin mutane. Saboda duk abin da yake yana bayyana kowa na saninsa, to baki zai yi yawa. To dole a dage, idan ba haka ba auren da yawa auren biyar ana rabuwa. Da yawansu kuma idan an rabu da matan za ka ga ɗaukakan ta tafi. To da Allah sai a kiyaye, akwai misalai da dama. Akwai malamai da dama, ai akwai mutane da dama. Sannan kuma irin masu aikin gwamnati da aikin ɗamara su ma duk suna samu a wannan aure. Kuma sannan ana samun zaman lafiya a cikin wannan aure da yardan Allah. Idan ka ga ba a samun zaman lafiya, to babu maɗalubanci. Daman ta nan amfaninsa yake maɗalubanci.
Haɗuwan ƙasa da ruwa ko iska da wuta. To shi daman shi ta nan ya fi amfani madalubanci. Sai kuma malamai sun yi ittifaƙin ɓangaren jima'i shi ma ana samun yadda ake so. To ka ga yawanci ta nan ne aka fi samu, amma wannan aure duk yanda ka ga a Ahmad da Firdausi, to insha Allahu ana addu'a irin yanda auren yake kasancewa, sai dai idan ba a dage da addu'a ba yiwuwansa yana wahala. Ko kuma idan ya yiwu ka ga abubuwa sun akwai abubuwan da kan sa auren ya iya lalacewa idan ba a dage da addu'a ba. To wannan shi ne.
To Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin, amin.
Akwai tambayoyi kusan guda uku da muke da su. Mai tambaya ta farko, malam, ta ɓoye sunanta, ban san ko dalili na wani abu, take cewa malam da Allah muna bara ko kuma tambaya take cewa don Allah wai ina samun matsala da yawan ciwon mara lokacin da nake jinina na ƙarshen wata. Akwai maganin da kuke da shi wanda don haka aka tanada, ko kuma akwai wasu shawarwari da malam zai bani?
To alhamdulillah. Eh, gaskiya akwai dalilan da suke kawo ciwon mara da dama. Ya amma in Allah ya yarda kowane dalili ne muna da magunguna. Wanda insha Allahu in mun haɗa a kowane nau'in cututtuka ma duk muna da magungunansu. Insha Allahu. To in Allah ya yarda in kin yi magana akwai magunguna da za a haɗa miki. Insha Allahu. In kina da aure ne to mun san irin wanda za a baki. In kuma babu aure akwai kalan naki. Tunda wasu ciwon maransu na rashin aure ne, wasu matsalan sanyi ne, wasu kuma dai abubuwa da yawa dai gasu nan.
Na'am. To mai tambaya na biyu kuma akan zobe yake tambayar cewa, yake cewa wai don Allah malam, menene tasirin zoben da aka yi da dutse da kuma wanda ba da dutse ba, wanne ne kamar ya fi tasiri kenan?
Eh to, wani lokacin ya danganta da yanayin sa'an mutum shi kansa, saboda wani yana da sa'a yanayin na karɓuwan da yanayin tasdiƙinka da abu da aka baka. Wani ko yaya aka ba shi abu nan da nan yake aiki. Wani kuma ba wai tasdiƙin ne bai da shi ba, aikin ne yana buƙatan wani abu. Wani aikin zai fi masa ƙarfi idan an sa dutse. Wani kuma aikin idan an sa dutsen ba zai masa ba yanda ake so, dole sai dai a masa mara dutse. Sannan a dutsunan ma kowane mai burji yana da kalan irin dutsen da ya fi dacewa da shi. Eh, dukka akwai wannan. Akwai kuma dutsen da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai magana a kansa, Ferus. Kaga shi ma dutse ne wanda yake mai albarka. Eh, shi ma ana iya sa shi a cikin aiki, akwai mustajaba a ciki. Da dai kowane dai burji yana da irin kalan nasa dutsen wanda ya dace da burjinsa. To shi ma kaga akwai mustajaba. Wasu kuma malaman sun ce a'a, shi zobe mara dutse ya fi mustajaba sama da mai dutse ɗin. Eh to amma wannan shi kawai wani lokacin ya danganta da yanayin shi sa'an ma wanda ya ansa taimako. Tunda wani za ka ga ya zo ansan taimako, wani in sa'a 10 ya samu a hannunka, wani sai ka ga ya samu 50. Wani ma sai ka ji ya ce maka sa'an ba ta da yawa. To duk ana samun wannan daga Allah ne.
To malam, sai tambaya ta ƙarshe duk da yanayi na lokaci. Shi kuma ya turo mana tambayar, mazaunin Calabar State ne, can Cross River kenan. Sunansa Lawan Auwal, ya ce malam, ina yawan yin mafarkin ina yin sallah da daddare. Malam, don Allah me wannan mafarki na yake nufi?
Na'am. To, shi mafarkin sallah ya kasu kaso kaso, kashi uku ne. Wani yakan yi mafarkin sallah ta farilla, wani kuma yakan yi ta sunna, wani kuma yakan yi sallah ta nafila. To, amma idan sallan farilla ce mutum yakan yi, to lallai yana nuna cewa lallai yana kuma yana ƙara da yana cewa Allah zai azurta mutum da zuwa aikin hajji. Eh, insha Allahu. Lallai magana ce ta zuwa aikin hajji kuma Allah zai, sannan kuma mutum Wato zai kasance mai nisantan abubuwa ne na alfasha. Ma'ana dai mutum ne wanda yake da bin Allah. Eh, lallai kam. Insha Allah.
To arifi kenan.
Eh, lallai kam.
Masha Allah.
Idan kuma sallan shafa'i ce da wuturi, to lallai da makamantansu, to ita ma tana nuni da cewa mutum ne wanda yake mai haƙuri a bisa abubuwan da suka same shi masu daɗi da mara daɗi.
Na'am.
Yawwa, idan ta shafa'i da wurti da wurdi, ai shafa'i da wuturi ne.
Wuturi. Na'am.
Yawwa, kuma mutum ne mai yawan faɗan alkhairi idan an yi masa.
Na'am.
Idan an masa abin alkhairi yana yawan faɗa. Mutum ne wanda yake bai da ɓoye, mutum ne dai mai halacci.
Na'am.
Yawwa, haka kuma yana nuna mutum ne mai tausayi ga halittun Allah.
Na'am.
Sannan kuma mutum ne wanda yake wato mutum ne wanda yake duk wanda yake a ƙarƙashinsa yana kyautata masa. Mutum ne wanda yake adali, yana kyautatawa sosai, kuma mutum ne mai ƙoƙari sosai a wajen hidimta ma abokansa da iyayensa.
Na'am.
Eh, lallai kam.
Na'am.
Sannan kuma to idan kuma sallan ta kasance ta nafila ce, to shi kuma wacce ake bayyana ta, to Allah zai kiyaye mutum, wato mutum ne mai kiyaye mutuncinsa.
Na'am. Na'am.
Eh, insha Allahu. Eh, mutum ne wanda yake in dai sallah ce ta nafila, mutum ne za ka kasance mai kiyaye mutuncinsa. Kuma Allah zai azurta shi, zai amintar da shi.
Na'am.
Insha Allahu.
To da fatan masu tambayoyi kowa ya samu gamsuwa daga tambayoyinsa da kuma amsoshin da suka ji daga bakin malam. Malam, za mu ja labulen shirin duba da yanayin lokaci. Kafin mu yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya tuntuɓar malam ko kuma turo mana tambayoyinku a kan waɗannan lambobin waya ko kuma ta kan WhatsApp ko kuma ta shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter, TikTok da ma sauran waɗanda kuke gani a kan akwatunan ku. Sannan kuma za ku iya tuntuɓar malam a kan fassarar tafin hannunku ko mafarki ko kuma shawarwari a kan yadda za ku bi domin samun al'amura na rayuwa da ma sauran cututtukan da suke fama da ku kuke fama da su. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu. Duk sanda aka ga sabon bidiyon mu za a yi mana liking, a yi sharing, a yi subscribing, sannan kuma a tuntuɓa idan akwai wasu tambayoyi. A nan za mu yi sallama da malam, malam sai a yi sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak.